Subhanallahi, malam, bakin man naka ya zube.
Inna lillahi. Wai da Allah. Malam, dan Allah ka kai ni inda zan samu kanikawa.
To ni ko karfa na ɗauko ne.
Karfa kuma?
In ba karfa ba, na ɗauko ka zan kai ka gurin gyara, motar ka ta lalace, gashi ni ma ka goga mu. Ka gani?
Matsalar ku iri ɗaya ce, rashin Ipcon Oil. Ipcon Oil? Yes, Ipcon Lubricant. Ku zo mu je. Kai ga naka na babura masu kafa uku.
Na gode, Alhaji. Ipcon TriStar Lubricare.
Gearbox kuka sauke? Kuma dai maganin matsalar ku ɗaya. Ipcon Gear Oil. Idan kuma gearbox ɗin auto kuka sauke, maganin matsalar ku ita ce ATF na Ipcon Lubricant. Kai ma ga maganin matsalar ka, Ipcon Super Oil. Kilifa ta kakare, matsalar ku ɗaya ce da masu keken ɗinki. Duk rashin amfani da Ipcon Oil ne. Ahab, shi ma duk rashin Ipcon Oil ne.
Baban namu?
Ko sa masa Boxer Super Oil. Ku yi amfani da man juye na Ipcon Lubricant daga kamfanin Ipcon Oil, masu yin dukkanin nau'ikan mayukan juye na dukkanin ababen hawa da masu sauran injinan amfanin yau da kullum.
Ga mashinan hawa kuwa, Boxer Super Oil shine naku, akwai mai mariki da mara mariki.
Akwai Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Kowa ɗi.
Dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ki haƙuri ki daina kukan nan mana, Ilham.
Farida, haƙuri fa kika ci. Haƙuri fa kika ci. Ta yaya zan iya haƙuri da abin da Salim ya mu?
Na sani abin da ya miki yana da girma, amma ki haƙuri, kukan nan ya isa haka.
Sai na kashe Salim kuma na kashe Ma'u. In ya so ni ma a kashe ni. Shiga uku.
Ina da mata, ina son abata.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko tuni ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema, wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema, wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema, ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema, ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema, ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema, wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema, ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema, kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema, yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema, ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema, Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu.
Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
You know, ka san bai kamata a ce case ɗin nan ya kai wannan time ɗin ba ko? Saboda Ilu da Rabe haƙurinsu ya kusa ƙarewa. Ya kamata mu yi gaggawan ƙarasa wannan aikin saboda kar su ɓata mana shi.
Yes ma. Akwai alamun nasara a cikin investigation ɗin nan. In fact ma, abubuwan da suka rage mu kammala investigation ɗin ba su da yawa.
A wani mataki ake?
Abubuwan da suka rage gaskiya ba su da yawa. Yanzu so nake na samu na accessing more information na kuma samu tangible evidence ta yadda ko da a ce kin arresting ɗinsa, idan muka kai shi kotu ba za a yi wani jayayya ba, kawai zai rage saura yanke hukunci ne.
I hope ba ka yin nisa da ita a kowane lokaci. Saboda ya zama dole ka tsaya akan wannan aikin da kyau. Saboda ba na so a sake samun matsala kamar yadda aka samu a baya.
Insha Allah ba za a samu ba, domin kuwa ba na rabuwa da ita. Kuma ko da lokacin rabuwar mu ni da ita yayi, nakan yi ƙoƙari na bibiye ta a baya domin sanin halin da take ciki.
That's okay. You may leave. Kai, mun zo inspection ɗin ma ba za ka iya daina haƙura da ciye-ciye ba?
Sorry madam, kin san hanjina in ya fara kaɗawa yana saurin ruɓar da abinci.
Wallahi zan daina fita da kai operation.
To madam, sorry, kullum kina ta faɗan haka. Halilu fa naki ne ranki da ko a office an san da haka. Kin san hanjin na wannan in ban sa abu ba yana saurin ƙonewa.
Wallahi idan ina magana da kai kar ka ƙara cin abu.
Sorry ma.
Hello? A'a, gaskiya ba lafiya ba. Kin ga wannan yaron naki dan sanda ne. To wallahi ki gaggawar rabuwa da shi ko kuma ki san irin rayuwar da zaki da shi. Amma mutukar zaki rayuwa da shi, to zai iya samu a cikin matsala wallahi.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Yanzu na zo birni kuma na samu inda zan dinga samun abin da zan dinga siya miki nama. Kin ji ko? Yawwa.
Eh, na ji kuma na ji daɗi sosai.
Kai, a taƙaice ka so kake ce min radda yaron nan ya kwashe su radda ya gudun hijira, su ma har sun fara samun kuɗi a birnin kenan?
A'a, ni ban san da wannan ba. Abu ɗaya kawai na sani, ya turo kuɗi an saya mata nama, an bani saƙo, ni kuma na kawo. Shi ne kawai abin da na sani ne.
To, Jummai, na ce ban sani ba. Ko siya miki naman nan da nake yi zai iya bari mu samu in siya mana wayoyi saboda mu samu mu dinga yin waya mai ɗan yawa.
Ni ma zan riƙe waya? Ka ce zan yi gayu.
Ai za ki yi abin da ya fi gayu ma ai. Eh, za ki yi abin da ya fi gayu, ki kula min da kanki. Kin ji ko? Sai an jima za mu yi waya.
To sai an jima.
Har kun gama?
Eh.
Ke, na zaki?
Ina ruwanka da ni.
Ita kuma wannan mahaukaciyar halitta da nama ake juya zuciyarta. Na san. To me ka me naka kuma? Me? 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 Me na ce?
A'a, ni me na ce maka?
Allah ya tsine mu wanda yake ganin zaman lafiya ya tada ta tsatsaye. Saboda Allah.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana.
Zuciyata ba ta rawa a kansa. Kawai dai kalar tunanina ne yake ƙoƙarin canzawa.
Kamar ya?
Ba zan yi magana da yawa ba. Kawai kai dai ka fahimtar da ni karatun rayuwar da kake so ka fahimtar da ni.
Yanzu ma karatun nake koya miki ai. In ce Raban da kike mugun so kike ƙauna yana miki irin son da kike masa. A lokacin da kike zaune a nan zuciyarki ba ta rawa a kansa, shi kuma yana can ‘yan kuɗi ƙalilan sun saka shi wasu wasu yana tunanin ke zai zaɓa ko kuɗi.
Kana ji, duk da kai abokin takarata ce, kuma ka bar kai maganganu masu muhimmanci, to ba tsakaninka da Allah ba ni shawara. Yanzu da in zaɓi Salma da kuma in zaɓi kuɗi, ko kuma a'a, in rasa Salma in samu arziki a wurinka, wanne fi?
Da fatan dai za ki gane muryarsa. To kin ji irin raunin da mutumin naki wanda kike matuƙar so a cikin zuciyarki, irin raunin da ta samu. Na neme shi da ya saida min da soyayyarki, amma kin ji yadda ta kaya tsakanina da shi. Duba da tattaunawar da muka yi yanzu kika ji, kina nufin idan ya samu damar da zai yi arziki aka ce sai da soyayyarki ba zai saida ba kenan?
Ni dai ba zan amsa maka wannan tambayar taka ba. Kawai ka ci gaba da maganar da kake so ka yi.
Abin da kike tunani ɗazu da wanda za ki yi yanzu duk baya ta fi su. Wannan shine karatun da na ce dama zan koya miki. Wannan cek miliyan 2 ne. Ba ni da lambar asusun bankin ki ne da na tura miki. Amma na san wannan za su ishe ki, ki kula da kanki. Bayan nan na yi miki alƙawari daga wannan zuwan da na yi ba zan sake zuwa wurin ki ba, ba zan sake kiran ki ba, sai idan ke ce kika ɗaga waya kika kira ni kika ce kin amince kin kuma yadda. Daga wannan shine haɗuwanmu da ke na ƙarshe.
Kamar yaya kan na cutar da kai? Yadda aka koya mana haka na maka bayani, kamar yadda ka tambaye haka na maka bayani, domin haka aka koya mana, ba cutarwa a wannan harkar.
Saurara, saurara, saurare ni ka ji, saurare ni ka ji Rabi. Ka san Allah da na iya harbi kuma da ina da abin harbin, to wallahi da ka jima da amsa tambayan kabari tun shekaran jiya.
Ashe haka ka kullace ni a cikin ranka?
Rabe, ai abin ma yanzu haka yayi sanyi ne. Da jiya ko shekaran jiya muka yi magana da kai, da abin ya fi haka. Wai ma tsaya tukuna, shin kun yi magana da 'yar dokan nan Yusra? Saboda na duba gabas da yamma babu inda nake hango haske sai gurinta.
Kai da Allah, ni ban yi magana da ita ba gaskiya. Kuma bari ka jin gaya maka wani abu. Ni fa gaskiya jikina ya gama bani cewa kawai kuɗin nan mun yi asara kawai fidda da su.
Kaga dalla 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 da ta dalla, kar kama mutane mugun baki da Allah. Ka kwana biyu dama baka ci nama ba. Duk inda nake, duk gurin da nake, hankalina suna can, suna can gurin 'yar sanda. Ina tunanin waɗannan kuɗaɗen namu za su dawo. Shi yasa ban yi da hauka cewa ba da na yi wancan asara. Rabe, miliyan 40 42 ne suka shigo cikin asusuna suka fice ba tare da na ciri ko sisi a ciki ba. Taro ban samu ba a ciki. Miliyan 42, Rabe.
Allah zargi ilu. Ilu bi gidaje kana ji? Lalla ka samu asibiti mafi kusa da kai. Ko asibitin mahaukata an baka sani ba kai ka. A je a buɗe kwakwalwarka a duba, ba mamaki wata jijiya ce ta tsinke a cikin kwakwalwarka, shi za ka ɗan fara hauka kaɗan kaɗan. Duk wannan abu da kake hauka da kawai da shashanci.
Ni kaina ina jin hakan, ina zargin hakan, da alaman hakan.
Yalla gafara can. Yaya?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC, E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Kai.
Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878, ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ta bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya tafi kenan. Ana ji tashin motan a waje. Ke ma takardan kuɗin ne ya baki? Kuma shine kika zo kika zauna nan baki tashi ki raka shi waje ba?
In raka shi kuma, mama?
To, ba ma wannan ba. Ina fatan da kin masa godiya sosai don na san wannan kuɗin masu yawa ne.
Balele, Ni fa tunani na ya fara canjawa fa.
Musa. Au, kai da har wani tunani ne kake? Har wani tunani ne da kai ma kake?
Ya haƙuri, ya haƙuri, zauna.
Magana fatan baki ake, me kake da sakowa za ka hayaniya?
Baka jin me yake faɗa min ne?
A dukan ku haƙuri, amma bari in tambaye ku. Musa, bari in fara da kai. Kai wani tunani kai har tunanin ka ya fara canjawa, me ka gani?
Ni gaskiya ba na son irin wannan, gaskiya gaskiya Rabi.
A yi haƙuri, na gabatar da wannan abun ne domin kowa mu ji ra'ayinsa, ba wai don wata manufa ba. Kai menene? Kai me naka?
Eh to, ni gaskiya dalili na shine wannan aikin da muke yi na yini, na lura ni ba zai iya riƙe ni ba, zai iya riƙe rayuwata ba. Shi yasa nake so in samu wani sana'an haɗa saboda buƙatuna na nan da na tinga. Shi yasa nake so na yi kuɗi don biyan buƙatuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu ka fara gane abubuwan da na faɗa a baya kenan. To alamomi sun fara nunawa kana da tunani tun daga shi har mun fara zuwa nan gurin. Amma kai Balalle, kai me yasa kake ganin cewa kamar bai da tunani tun daga faɗa haka?
In ka kula da yanayin lissafinsa, duk ba ya za a yi ci moriyar abin ba ne ko ya nema wa kansa mafita ba ne. Shi babban burinsa, babban abin da yake buƙata, ya za a biya wacan daggaramar buƙata ya siya mata nama, shine burinsa, ba wai a karan kansa ba.
Amma Musa, Balalle ya fi ka hankali gaskiya, baka da hankali.
Ha, kowa fa yana da burinsa ba. Kowa yana da burinsa. Burina shine na ga na farantawa wacce nake so.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai biya wa kai buƙata shine a farko, ba wani abu ba.
Shine.
A'a.
A eh, a to dama haka ne ai, kamar ku tunda ai kaga kamar yanzu kai da Ilu, ai burin ku shine ɗaukan fansa da bukaturku. Da kuka samu kuɗin ku ba bindiga kuka dinga yi ba, kuka dinga ɗaukan fansa da kuɗin ku ba, to haka ni ma sai abin da ni ma in yi burina da kuɗina.
To kuna ji da Allah da Annabi ko? Don mu wannan cece ku can. Ku mu tashi mu tafi mu cikin gari mai abubuwan da yake gaban mu. Ku tashi, tashi mu tafi, tashi tashi.
Da zai. Sai oga.
Na zami ne.
Haka.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema.
Ranki daɗe, zuwa ne dai mai magana ta fahimta tsakanina da ke, magana ta gaskiya tsakani da Allah. Ni abin da nake so in sani, shin yarinyar nan ta gagara ku kama ta ne ko kuma a'a tsakanin ke da ita kun fahimci juna ne ta ɗan miki wani ihsani kika rabu da ita? To an magana gaskiya ne, ba wai samun ido zaki kawai kina saurara na, magana gaskiya ce. Yawwa, saboda abin ne da ɗaura kai a ciki. Yarinyar nan fa sai da na ganta na kira ki a waya na ce miki ga ta nan na ganta, a zo a kama ta. Kika ce a'a, rabu da ita, kun san me kuke yi, kun san abin da kuke yi, bari. Na bari na yi shiru, har yanzu shiru kake ji, an shuka dusa, babu wani labari, babu amo, ba labari. To kun fa sai da muka gaya miki, muka ce miki idan an samu yarinyar nan aka kama ta, aka ɗan karɓi kuɗin nan, za mu miki ihsani mu wake wani abu, amma ya gagara.
Ka gyara kalmanka. In fact, ka rufe min baki. Saboda na lura idan idon ka ya rufe komai ma fitowa yake daga bakinka.
A ranki daɗe, a'a ba zai yi wallahi. Tare da dukkan girmamawa, ki yi haƙuri, ba zai yiwu a ce in yi shiru ana maganin kuɗinmu a ce ba zan sa baki ba in yi shiru, wallahi ba zai yiwu ba.
Corporal! Corporal!
Ma!
Ku yi maza maza ku fita min wannan daga ofis.
Yes ma. Kai!
Ku fita min shi daga ofis.
Kai! Stand and ease!
Kai ka san me kake faɗa, ni na san me kake faɗa? Na san me kake faɗa ni? Ha?
What's that at is? Me ya kawo wannan kalman a nan wajen?
Sorry ma.
Ku ba za ku taɓa zama smart ba ne? Jibe ku fa, shi da ciye-ciye, kai da shiga banɗaki. An bar sa da ko da yaushe ci, kai kuma da shiga banɗaki? Ku fita ku bani waje. I will handle him myself.
Sorry ma.
Hi. Oh my God.
Eh, gwamma dai da kika sallame su tunda ba kamun gafiya za mu je ba. Ne magana ta gaskiya.
Kai kuma, al'umma muke wa hidima, ba kai ka sa mu aiki ba. Ni ba 'yar yunwa ba ce, ina da albashina. Ba za ka zo nan kana gaya mun babu siga ba. Muna yin aiki ne akan kuɗinku. Kuma mun san abin da ku ba ku sani ba. Kama ta ba shine samun kuɗinku ba. Yin bincike ta yadda za a samu kuɗinku shine abin yi. Kuma mun kusa kammalawa. So now, get out. Get out.
Na san me kike faɗa ni? Na san me kike faɗa ne ni?
Oh my God. Allah, na gode maka da ya haɗa ni da irin waɗannan mutanen.
Alhaji Baitullahi, mun yaba da ƙoƙarinka, amma magana ta gaskiya, wannan hanya da ka ɗora mu a kanta, hanyar akwai jinkiri da yawa. Da kama a ce sassarfa ce ma za mu iya binta, domin sun waya a harka da gudu-gudu nan da nan a samu abin da ake buƙata. Saboda haka don haka mu ba za mu iya yin wannan harkar ba.
Rabi'a, kake magana jinkiri? Ai ba magana jinkiri ba ce, ni ban ga ma alamun arziki a cikin wannan sana'ar ba kwata kwata.
Alhaji, babu wani maganar kwane-kwane. Tun ranar da ka ba mu wannan tarkacen, Alhaji, muke yawo a cikin garin nan ba dare ba rana. Ko ₦50 ba mu samu a cikin wannan abun ba. To kaga alamu sun nuna babu arziki a cikin wannan abun, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, shi yasa.
Arziki ba zai samu ba ni na samu? Duk abubuwan da na mallaka a duniyan nan ta dalilin wannan sana'ar na same shi. Ita fa nasara ba ta zuwa lokaci ɗaya a dare ɗaya. Dole sai an yi haƙuri kuma an jure.
Ita juriya, ka yi abin da ka jure, kuma wannan abin da kai ka gani ka faɗa, mu ma abin da muka gani muka faɗa. To ina ganin abin ai kaman ka gani ta yan ƙwallo kenan, in ba zira ƙwallo a raga ba a sha an yi kunnen doki ko?
Haka ne.
To shikenan, mu da ba a zamanin magabata aka yi mu ba, sai a ce mi ta haƙuri, mi ta haƙuri, mi ta haƙuri. Oh, ba zai yi.
Ruwan da ke mutum ai shine ruwa.
To.
Alhaji. Alhaji, ni a wannan sana'a taka ni san ban ga alamun arziki, ban ga wata hanya ta arziki, yin arziki a cikin ta ba ko kaɗan.
Alhaji, mu ba za mu hana ka faɗar ra'ayinka ba fa. Wataƙila kai kayi ka samu, amma mu mun gwada ba mu samu ba. Eh, ba mu ga arziki a cikin wannan abun ba. Don haka kaga Alhaji, mu ai maganar wannan ko?
To wannan shine gaskiyar magana. Kalmar nan ta wataƙila ita ce gaskiyar magana. Idan ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba, salamun bisalam, ku tashi mu tafi.
To mu je. Yawa oga. Allah ya biya.
Duk inda kayan muna nan.
Kin ga sunusun nan naki, ran nan na gaya masa ya turo ai magana auren ku, amma har yanzu shiru. Me zai hana ba za ki nemo mara wani mai ƙwari ba?
Baba, mu canza shi kuma da mai ƙwari-ƙwari? Haba baba, sai ka ce dai wani ragon layya? Ai kila abubuwa ne suka yi masa yawa, yana ɗan ƙoƙarin kakkammalawa, mu ɗan ƙara bashi lokaci.
Shi majalisar ɗinkin duniya ne? Ko majalisar dokoki ce ne? Da kulliyomin za a dinga cewa a masa uzuri a bashi lokaci. Ki fitina, kayan kwalliyar nan fa tsada suke yi. In shi bai ɗauka ba to wani ya zo ya ɗauka mana.
Haba mai gida, a ɗan ƙara bashi lokaci. Kaga yanzu ko da a ce wani ma za ta nemo, ai ba fita ta yi cikin unguwa ko cikin gari ta nemo shi ba, dole gida za a zo a same ta ko?
Ba an jima za ki aike ta ba? Da zarar za ki aike ta kanti, ta gyara kwalliyarta, matso kyanta, ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, duk wanda ta gani a zaune ta durƙusa ce ina yini, inda hali ma ta kashe ido, ba laifi ba ne. Ana cikin haka ba zai ga katsam Allah ya kawo mana ɗan gidan Haruna mai riɗi. Ya kike ganin abun? Ba ita ta huta ba, mu ma mu fuskanci wani abu. Haka za a yi wannan rayuwa?
Mai gida, har da gyara kallabi da kuma sanyin murya?
Kin fi son ta tunkari namiji yana magana tana magana ya dinga ganin kamar da ɗan uwansa namiji yake magana? Ashe ana kashe murya. Ha? Wallahi mafita na baku, in ba haka ba ne. Allah na. Yana dawo.
Da lafiya.
Allah ya sa.
Ke kuma ki saki fuska tun da ya fita.
Ai wato kana ji ko? Shi yasa na ce maka idan har Allah ya haɗa ka da Alhaji Salmanu ko, to ko kai ƙarfan fana ne uwar talauci, wallahi sai ka yi.
Gaskiya ne, na ji. An ce yawanci matasan da suke samun kuɗi a unguwansu shi yake musu hanya.
Ƙwarai da gaske, Alhaji Salmanu in dai har Allah ya haɗa ka da shi, to shi yana da hannu a wurare da dama. Zai iya maka hanyar kwangila, ya baka kuɗin da kuma za ka yi kwangilan da shi, har kai ma ka zama jan wuya.
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku dai.
Yawwa, barka dai.
Sannu kuna lafiya.
Lafiya.
Sannu fa.
Yawwa. Malam, ya dai?
Me za a kawo muku ne?
Kai ɗan aikenta ne?
Ah, ba komai. Kawai dai na ga ya dace ne a kawo muku duk abin da kuke so na ci. Ke Atika! Zo!
Ah, masha Allah. Ai to godiya muke, ranka ya daɗe. Godiya muke. Gaskiya mun gode sosai.
Ki ba su duk abin da suke so, kawo musu farfesun kaza, farfesun raƙumi, kayan ciki, komai da komai, da ruwa mai sanyi, da lemo mai sanyi, duk a kawo musu.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu a kawo mu.
Allah ya saka da
Abin da ya iya. Kawai
Allah ya saka da alheri. Mun gode sosai.
Kawo shi, shi ma ya wadatar. Masha Allah, gaskiya Alhaji muna
Ai sai dai a rage, ba dai a ƙara ba.
Komai. Na ji kuna maganan Alhaji Salmanu.
Gaskiya muna godiya sosai wallahi.
Na ga alama dai mutumin kirki ne sosai. A wani anguwa yake ne?
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidin kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara. Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars, kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurin.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Kansila, yau kuma kai ne a ƙofar gidan nawa ba ma tare da na kira ka a waya ba.
Ranka daɗe, ai ban so mutanen unguwa su ji wannan kalamin, ranka daɗe. Ai sai a ɗauka kamar bana biyayya kenan, ranka daɗe.
To Allah ya rufa asiri.
Amin, ranka daɗe.
Oh, okay. Na ji yarinya tana waya cewa tana cewa tana zuwa. Dama kai ne kuke waya da ita?
Eh wallahi, muna ɗan waya da ita sama sama haka ne.
Okay. Ah, to ai ba laifi. Ka daina jin kunya. Wannan ba abin jin kunya ba ne. Ai duk wani uba duk lokacin da yarsa ta tasa burinsa ya ga ya aurar da ita. Don haka wannan baka da wani matsala. Kuma na ji daɗi sosai da ya zama ma kai ne kuka samu fahimta da ita. Tunda ko ba komai kai ɗin ai muna tare da kai shekara da shekaru kuma mun san waye kai. Saboda haka wannan ba wani matsala. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, ranka daɗe.
Eh, ba komai.
Amin.
Za ka samu goyon baya sosai daga wajena insha Allah.
Na godiya.
Kuma yanzu haka zan shiga cikin gari. Zan je government house. Daga nan insha Allah zan yi wa gwamna maganar ka.
Godiya nake, ranka daɗe.
Ba komai.
Godiya nake, ranka daɗe.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya sanya.
Ina godiya da wannan ƙoƙari da ake mu, ranka daɗe.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na gode.
Kansila.
Na gode, ranka daɗe.
Madalla.
Na gode, ranka daɗe. Yau dai ta faru ta ƙare. Saboda honorable ya kama ni a nan da yau.
Kai ma ban san me yasa baka so ya ganka ba.
Ai honorable akwai mu'amala mai ƙarfi tsakanin ni da shi. Dukkan al'amura na yana tsaya mun a kansu. Wannan kujeran ta wata kansila ma shi ya tsaya mun a kanta. Shi yasa ban so ya gani da ke, saboda idan ya gani da ke zai yi tunanin kamar muna soyayya ni da ke ne. Ni kuma ban so ya ɗauki abin da ba haka ba.
Ban fahimce ka ba. Kenan duk zaman firar da muke yi da farfesun da nake maka, ‘yar taliya da kifin da nake yo maka? Kana nufin kenan ina yi maka ne a matsayina na 'yar gidan honorable mai gidan marayu?
Ai ni na ɗauka kina mun albarkacin honorable ne ai.
Kaga, ban da lokacin ɓatawa. Ni duk abin da kaga ina yi maka, ina yi maka ne saboda ina tunanin na samu abokin rayuwa, amma kai tunda a zuciyarka ba haka ba ne, shikenan kawai sai mu rabu.
Haba ke kuwa, duk me ka magana rabuwa? Duk garin na akwai mahalukin da ya sai raba mu ni da ke? Saboda bayan kafin fito maganganun da muka tattauna ni da shi, ni da kaina na gane cewa na yi kuskure, saboda duk garin nan babu wanda kika dace da shi in ba ni ba.
Kenan kana nufin saboda shi zaka so ni ba sabida na yi maka ba?
Haba ke kuwa, Akwai wanda za ki tsaya to ko kurwanki mutum ya gani zai gane ke kyakkyawa ce ai. Eh?
Sanusi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Da Allah a nan gidan kike ne?
Nan dai nake aiki. Ai ban maka kama da 'yan gidan ba.
Oh, eh to eh haka ne kuma. Ai da yake hankalina ne yana kan abin da na zo nema, shi yasa zai ban kula da yanayin naki ba. Da Allah tambaya nake da ita.
To Allah ya sa na sani.
Nan ne gidan Alhaji Salmanu da yake taimakawa matasa su yi arziki?
Ƙwarai kuwa nan ne don ka iso gidan ma.
Eh to ai baki cika min amsar nawa yadda ya kamata ba.
Nan ne dai gidan Alhaji Salmanu.
To da Allah ya za a yi in gan shi?
Yana cikin gida, amma fa ba a ganin shi kai tsaye saboda yana da yaran da sai ka gana da su sun tantance ka kan ka je gurinsa.
To a cikin yaran akwai mai suna Dauda?
Gaskiya babu.
To waɗancan ƙarya suka min kenan. To da Allah ya za a yi in ga ɗaya daga cikin yaran nasa?
Kana nan ma za ka gansu don lokacin fitowansu ya kusa.
To ta nan suke fitowa kenan?
Eh, ta nan dai.
Allah yau ga mu zama gatanmu, ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne.
Ashe dai Jummai da hankalinta kamar yadda na ce, ta san wajen da take ganin ka, amma ka yi tsalle ka dire ka ce hauka take yi.
Fito, fito mana, ina za ka je? Wannan wace yarinya ce da har za ta zo ta nemi maka magana kana sake mata fuska?
Ke, ki je ki nemi yarinya a inda take. Kai kuma ina jin ka, faɗa mata ni wace ce. Ko da yake ma na fasa. Ni ka gaya mun wace ce wannan, menene matsayinta a wajenka da har take ganin ta isa ta tambaye ka ni wace ce?
Tala, ina ga ba sai an yi takarar matsayi ba. Kawai ki je gida zan zo in same ki.
Ina za ka je? Ka faɗa min wace ce wannan? Ko ka sanar da ni wace ce ita, ko kuma ka bi ta ku tafi kan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan.
Yi magana mana, ka zara ido sai ka ce bera a cikin gari.
A'a Talatu, mu bar maganar ne yanzu, saboda an san maganar baya daɗi yanzu.
Wallahi tallahi sai ka yi magana.
Ikon Allah.
Kaga, wallahi ka yi magana, ko kuma in tafi in bar wajen nan, kuma idan na bar wajen nan kar ka sake gani na ka nuna ka sani.
Sunusi, faɗa min kenan budurwarka ce? Ko da yake ban san me yasa na sauke kaina ba, sai an jima.
A'a jima na, da Allah ya haƙuri ɗan dawo mana.
To wace ce ita?
Ba kowa ba ce fa, jikar gidanmu ce fa. Kin san saboda ana wasa da su, shi yasa suke ma mutane haka kullum.
To ya kamata ka kula da ita, dan na ga irin fuskar da kake bata.
Au. Sunusi abin da ma zaka ce kenan?
Ha? Me kuma kake kallanta? Me kake kallanta haka? Mu ci gaba da magana da muke yi mana.
A lafiya ƙalau sai alheri. Da Allah kana daga cikin yaran alhajin gidan nan waɗanda suke hanya a gan shi?
Ƙwarai kuwa, to menene?
Wato alhamdulillah. Zuwa na yi saboda na ji abin alkhairi da yake yi, yana sama wa matasa ayyukan yi da kuma kwangila da suke ɗan samu su dai samu abin da za su rufa wa kansu asiri. To ka san ba a san inda rabo yake ba, shine na zo in gwada sa'ata.
To bawan Allah, in banda abinka an gaya ma haka kawai zikam ake zuwa a ga Alhaji? Dole sai ka ɗan motsa, saboda mu da kake gani yaransa a irin jikinku muke ɗan samun kuɗaɗen da za mu ɗan kashe.
A'a, wannan ai ba matsala ba ne. In dai zan samu aiki Ko kwangila wanda zan samu manyan kuɗi, to babu abin da zai gagara sai in samo maka.
To mu wannan ba matsala ba ne, dan yawan kuɗaɗen da zaka ba mu, iya yawan dagiyar da za mu yi don mu ga Alhaji ya nema maka wata harka mai tsoka. Dan Alhaji da kake gani zai iya sa banki su baka kwangilar buga receipt har a san ka a faɗin jihar nan.
A dakata, dakata, dan Allah abokina. Wannan maganar da kake faɗa wai da gaske ne?
To kai ɗauka kake mu ba ƙananan mutane ba ne, komai muka faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a cikinsa.
A to alhamdulillah, an gama. Yanzu dai ba ni da kuɗi, amma bari in buga wata waya. Babu abin da zai gagara.
Mata.
Wa nake gani kamar honorable?
Ala Isa.
Honorable.
Ina gajiya?
Kuna lafiya?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
Yau kai ne a layin namu, a layin namu ma a ƙofar gidana?
Nan ne gidanka?
Gidana ne mana.
Masha Allah.
Ka manta lokacin da kuka zo campaign nan kuka zauna na kawo ruwa kuka sha?
Haka fa. Wallahi na manta.
Ikon.
Malam Isa. Kai, masha Allah.
To Allah ya sa dai lafiya.
Eh to, lafiyar kenan.
To.
Lafiyar kenan. Akwai wata yarinya da na biyo daga bayan layi, tun daga can nake mata magana. To bata kula ni ba. To sai na ga ta shiga cikin gidan nan.
Ai Saude ce. Ai ƴata ce. Ba wata ƴar budurwa haka ko?
Eh.
Saude ce. Ƴata ce.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah. Ah, abu yayi daɗi.
Wallahi kuwa.
Masha Allah.
Eh.
Na ce ba?
Na'am.
Allah ya sa dai ba ku ba da ita ba. Dan na ga ba ta son yin magana da mutane. Ko da yake ai haka ake son ma 'ya mace ta kasance.
Wallahi ai wato
Ko dai tana da aure ne?
A'a. Akwai dai 'yar sarƙaƙiya ne a cikin abubuwan, amma abin da za mu yi da kai honorable, wannan tambayar da kai mun, ka bani sati 2 zan zo ma da ansar wannan tambayar taka, ko tana da aure ko ba ta da aure.
To, shikenan Malam Isa. Ba komai. Ai ina ga Eh, zan tafi, da yake ina sauri zan je sakatariya ne, amma ga wannan, to sai ka karɓi, karɓi, karɓi.
Tafiya za ka kenan? To. Honorable.
Ba komai.
Har da ɗawainiya haka?
A kakka damu, ba komai wallahi.
To ai kana ji? Honorable, ka bani sati ɗaya, ma amma aje maganar sati 2, sati ɗaya zan baka ansar tana da aure ko ba ta da shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ni hakan ma ya fi min. Allah kai mu sati ɗaya.
Kai, Honorable, kwantar da hankalinka fa. Kaga wannan abun? Yar sarƙaƙƙiyar ma da take cikin wannan abun, abu ne mai sauƙi. To amma in ba damuwa da Allah zan buƙaci gudunmuwarka. In dai za ka ɗauki alƙawari, ita wannan sarƙaƙƙiyar ko da za ta kai ni ta je ta dawo in tsinci kaina a kotu, in dai za ka tsaya mun, to ina tabbatar maka Saude matarka ce.
Alhamdulillah. Malam Isa, na ji ka ce sarƙaƙiya.
Eh.
Akwai wani abu da yake faruwa ne?
Zan ma bayani, kai dai in dai za ka ɗau wannan alƙawarin.
Malam Isa,
Na'am.
matuƙar zan mallaki wannan yarinyar da idona ya gani yanzu.
Eh.
To wallahi shari'a ko da ɗana ne zan yi ta.
Alhamdulillah.
Dan ni ba na jin kunya karanta akan biyan buƙata ta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka abin da nake so da kai, kana ji na da kyau?
Na'am.
Shari'a ko da waye daga nan har Abuja kawai ka kira ni. Zan tsaya ma kuma za ka yi nasara in Allah ya.
Ai yanda kai kanka akan buƙatarka ƙaramin mutum ne, ni ma akan buƙatata ni kuma ni ba ƙarami ba ne ba, ni mai tsitsi ne. Dan cikul.
Alhamdulillah.
Wallahi dan cikul ne ni akan biyan buƙatata komai zan iya yi.
Alhamdulillah.
A honorable.
Na'am.
Mu ma aje maganar sati guda. Kwana 5.
Zan sanar da kai abin da ake ciki akan Saudi.
Alhamdulillah.
5 days.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A Sammani, kana ji na da Allah a gurguje. Zan turo maka da account number, za ka ara min wasu 'yan kuɗaɗe ne zan yi wata harka. Amma da Allah kar ka damu, ba za a samu matsala ba kamar yadda aka samu a baya. Eh, wannan ba irin wancan ba ne.
Ni kuɗi ba matsala ta ba ne ido. Tunda na ji harka ce ta samu. Amma fa da sharaɗi, abin da ka samu ni ma fa za ka bani nawa.
Sammani, bari ka ji, ni dai ba zan ba da kuɗin ruwa ba, amma in harkar nan ta faɗa aka samu alheri, to zan maka ihsani mai kyau.
An gama, turo account number. Nawa kake so a sa?
Eh, kamar 200,000 haka. Amma ban sani ba ko kun gama harkar wurin wancan matar. Ba na so ka turo min kuɗi a irin wannan kuɗin. Na fi so ka turo min a cikin kuɗi irin wanda kake mana hidima, saboda ba na son in saka haramun a cikin harkata. Na fi son in samu halattaccen kuɗi.
Kar ka damu, turo account number da za a sama.
Yawwa, a ba ni account lambar.
Ok, to kaman wai kan sama.
Amma zuwa yaushe ne zan ga Alhaji? Sannan kuma yaushe zan samu aikin da zan samu kuɗi sosai?
A kada ka wani damu. Yanzu yanzu nan zan kira Alhaji, a gaban ka ma zan tsara shi, in nuna masa kana ɗaya daga cikin masoyansa a wannan garin. Sannan kuma aikin bankin kake so ko kuma aikin gwamnatin, ko kuma ka fi son kasuwanci?
Ni na fi son harkan kasuwanci, saboda aikin gwamnati akwai ɗan almundahana ko kuma harkan da
Ina zuwa, na ji ma kuɗin sun shigo.
Sun shigo.
Ko kuma harkan da zan yi ara a bani kwangila na rinka kawo kayayyaki.
Za a yi harka da kai, za a yi harka da kai. Yanzu zauna, bari in ɗan samu ma biskit da lemu, na ga ka ɗan gaji, ka ɗan samu ka taɓa.
A'a, ni a ƙoshe nake, arziki kawai nake so, ba wani lemo ko wani abu ba.
So da dai ka bari an ɗan nemo ma lemo da biskit ka ɗan taɓa. So ba, kin dawo?
Wallahi kuwa.
So ba ga wannan.
Ah, irin arziki haka.
A'a, ba damuwa. Yanzu dai in kin je gidan, kun yi waya da su, ki ce ina gaida su.
Eh. To, na gode.
So ni na ɗan ji ciki na yana ɗan juya mu. Zan ɗan zaga bayan nan ɗan nemo lemo da biskin ɗan cin dawo. Ka ɗan zauna a nan ka jira ni.
To, babu damuwa.
Yawwa, ka jira ni.
Ina zaune.
Bari in zaga bayan shagon. Yawwa.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Yaya? Lafiya na ganka kuma hakan ranka a ɓace, me ya faru?
Inna. Wannan yaron Ilu ba fa zai iya riƙe yarinyar nan ba. Ni ina neman amincewarki da lamuncewarki da izininki. In shiga duk yanda zan yi, duk yanda za a yi auren nan a raba shi kawai.
Ai ni auren na ya daɗe da fita a raina. Tun yaushe nake ba nake ganin ka yi shiru ne, sai na ɗauka to kila akwai wani abin da kake da.
Na ji kuna magana kamar kuna magana Ilu ko?
Amma ke baki da kunya. Ki zo ki sa baba ta a gaba kina mata wannan tambayar, to ko magana shashashen mijinki ake, kya zo ki riƙa wannan tambayar?
Ka ji yarinya. Yo, ba dole ta mana rashin kunya ba? Saboda ta riga ta ga ta mai da mu wani abin nan, ta ga ɗan kuɗi na giftawa a hannunsu. An Allah kaɗai san ta inda aka samu kuɗin. Na? Mara kunya. Mara kunyar banza.
Ki yi haƙuri inna. Na gama saito duk yanda zan yi.
Ka je kawai ka aiwatar da abin da za ka aiwatar, ni na riga na baka goyon baya.
Zafin nema, zafin nema, ga zafin nema, ga zafin nema, zafin nema, zafin nema, masu zafin nema, nema, ga zafin nema, ga zafin nema. Ilidar abi, ilidar abi, oh, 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 oh.
Wannan kumbur kumburin fa, ai a banza. Gashi ai ke da nace ki canja shi, kika ce ba za a canja shi ba saboda ba ragon layya ba ne. Shi gashi ya canja ki, ya mai da ke yar kaza kiwo. Gobe kya ƙara.
Haba mai gida, bai kamata kai mata wannan magana a wannan lokacin da take cikin ɓacin rai ba.
Yancinta ake neman mata, tunda ita ma ba faɗowa ta yi ba, haihuwar ta ake.
Ai wallahi babu kuɗi suka nuna mishi shi yasa ya kula ta. Da a ce kana da kuɗi ba kula ta zai yi.
To baki isa ki sa ni zafin nema ba. In je in tara kuɗin wato in dawo miki da shi. Baki isa ba wallahi.
Ni ba na son shi kuma ba ma na son ya dawo. Amma insha Allahu yanda ya sa na ji ɗaci a raina, ni ma sai na sa ya ji ɗaci a ransa.
Allah yau ga mu zama gatanmu, ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Wai har yanzu kana nan?
Yo, ina nan mana, ina nan mana. Tuntunin alhajin nake ta jira, alhajin bai fito ba, kuma yaron nasa ma tun da ya tafi bai dawo ba har yanzu.
Wani yaronsa kuma? Ai duk yaran Alhaji suna nan a ciki suna hira da shi. Abin da ma yasa har yanzu baka ga ko ɗaya ya fita ba kenan.
Wai tsaya. Shi wancan da ya baki kuɗi na ga kun gaisa da shi fa?
A'a, ban San shi ba. Kaga a can ya tare ni ya tambaye ni kai waye ne, na faɗa masa Alhaji kake so ka gani baka san kowa ba. Ya tambaye ni sunana da garinmu na faɗa masa.
A'a, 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 Suwai ba kike kowa. Ba na dukan mace. Amma dai waɗannan maganganun naki suna iya sawa ɗabi'u na su canza. Ya za ina kallo ku gaisa da mutum har yana tambayan ki ya mutanen gida?
Ni ma abin ya bani mamaki da ya faɗi haka. Amma yaran Alhaji duk cikinsu ba wanda zaka gan shi a ƙafa yana tafiya. Wasu daga cikinsu ma hukuma ne suke raka su. Ko da na ce maka ka zauna a nan ma za ka gan su, iyakacinka da su kallo ne, wayanda suke tsaron su ba za su taɓa bari ka je gurin su ba.
Kai Suwaiba, na rantse da girman Allah baki da imani. Amma kina kallo muna magana da mutum ba za ki ankarar da ni ba?
In an karar da kai me bayan ban san wace irin magana za ku yi ba? Allah ya sa ba damfaran ka yayi ba.
Kai Suwaiba, na rantse da girman Allah na so a ce namiji ce ki. Da be na kutufe ki na rusa miki baki wallahi. Kina kallo a cuce ni? Kai amma wannan rashin imani ne, na rantse da girman Allah. Kutumar uba. 200,000 fa na tura masa fa. Dubu da
A taje shi ya zama wanka mu.
Kai!
Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema.
Kai ina wallahi ƙarya ne. Na rantse da Allah duk yadda aka yi da sanin masu gidan nan. Ha! 200,000 fa na tura masa ba.
Ya kamata mu sauri mu kammala. Kin ga ko da zama sai da ya kira. Da nuna masa ma na fita daga wannan sabgar.
Yau ɗin nan insha Allahu za a gama komai. Amma ka tabbatar da duk abin da kake gaya min gaskiya ne? Ba daɗin baki kake yi min ba, kuma ba dole na saka ba?
Duk abin da na gaya miki ya faru. Kuma duk abin da na ce miki ina da shi. Ina da shi.
Good. Lokaci yayi.
Ba na raba ki da wannan maci amana ba?
You are under arrest.
Ni kuma me na yi?
Idan muka je office za ka yi bayani.
To ai ma ɓarawon ne ga ɓarawon nan ai ni ba ni ba ne.
Kamar ya? Yanzu ina ƙaunar da kake min da kake kira na ɓarauniya?
Aikinki yana kyau sosai. Mun gode.
Okay.
Kai, Malam, lafiya tun ɗazu nake ganin ka kana zaune a nan?
Kai ɗin waye ne kai?
Ni ɗin kake tambaya? Ni ɗin security gidan nan ne.
A'a, ce mun za kai mai gadi ne kai. Kana gadin gida amma baka fito ba baka leko ba har sai da aka cuce ni zaka zo kana min wani fi'ili na banza da wofi.
Ya malam zaka zo ka gaya min magana banza a wajen aiki na?
An gaya ma ɗin. Salamu alaikum ranki daɗe. Eh? Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa. Malam zan dawo. Wallahi ba zai yiwu a cuce ni a banza a wofi ba. Wallahi kuɗi na sai sun dawo.
Allah tafi. Mutane su zo ƙofar gida su zo su zauna.
Mani,
Isa.
Yaron nan ka gaya masa tunda ba zai iya riƙe yarinyar nan ba, to ya aiko mata da takardar saki kawai. Tunda ni ban ga wani amfanin wannan auren nasu ba.
Isa, mu tsaya mu bi abin nan a hankali, komai zai daidai.
Yanzu gudu muke yi? Kaga tun kafin mu je kotu muna ɓata kanmu lokaci. Na rantse da Allah ka gaya mai takardar yarinya nake buƙata fakat.
Yanzu kin yanke shawaran kiran nawa kenan?
Ita wannan Mu take yi wa aiki, amma ba police ba ce. Ta shiga jikinku ne don ta san inda kuɗin suke, a gurin wa suke. Ko magana aiki da ta yi da ku, ta yi shi ne don ku saki jiki da ita. Sa'an nan ta gano wa yake da son zuciya a cikinku, ta mai da hankali kansa. Sa'an nan wannan da kuke gani, ofisa ne, shi yake kula da ita saboda kar ta yi mistake a aikinta, kuma yake tsaronta. Sa'an nan wannan da kuke gani shi ne ɓarawon.
Sammani? Allah ya tsine maka Sammani. Azzalimi, mugu, macuci, maci amana, gafalalle. Rabe? Sammani ba? Sammani? Ya aka ka shiga gidanmu ka mana sata ba mu sani ba? Ofisa, dan Allah dan Annabi, ya aka kika kama shi?
Dama tun ranar da kuka tare a gidan ban ba ku makullin gaba ɗaya ba, sai na cire ɗaiɗai. A ranar ne bayan kun yi bacci sai na buɗe ƙofa na shigo. Ina shiga ku kuma sai kuka sauƙaƙa mun, sai na ga kuɗin a tsakiyar. Ni fa akan kuɗi ba ni da haram ko kaɗan. Burina kawai na same su. Kin ga duk kusanci na da su Ilu, ni ne nan na kwashe kuɗin su.
Ka tabbata ko kuma so kake dai ka ji me zan ce?
Haba, ai ni da ke mun zama ɗaya, ba maganar ƙarya a ciki.
To me kai da kuɗin haka?
Amma Aliya kike ko Alele? Gaskiya kin farfaɗo mana da darajar mu. Kuma mu ma insha Allahu sai mun daga darajar ki da martabar ki da mutuncin ki, amma da naira. Kin ji ko? Mun gode.
Yanzu da Allah doka a yi maganan inda kuɗi suke, suna ina.
Lokacin da kuke gaggawa kuke gani kamar ba ma aikinmu. Abin da muke yunƙurin ganowa kenan kafin mu kama shi. Hassan, me maganan kuɗin?
A ranki daɗe, rabin kuɗin suna cikin akaunt ɗinsa. Rabi kuma ya sai filaye ya kashe wasu. Sannan kuma a cikin kuɗin ne yake siya muku kaya da sauransu.
Rage dai. A tarwatsa filayen nan a hannun 'yan kasuwa, in ma 'yan kayi na yi ne a ba su, a sai da su, in rana ɗaya ta kama a kare da su, mu a ba mu kuɗin mu, a tabbatar kuɗin mu sun to a jimlatan inda suke, tana san adadin su.
Yawwa. Ba ma buƙatan a ɗaure shi. In dai kuɗin mu sun fito, shikenan, in kun ga dama ku musu duk abin da kun yanzu Sammani. Ashe duk kyautata min da kake ta yi, kai ta saya min sutura, kana kai ni ci abinci mai daɗi, a ce duk a cikin hakkina ne.
Kai, hello, hello. Kai ka ci wani abu a cikin kasan, maganar ka ɗaure shi duk bata taso ba. Mu in dai kuɗin mu sun fito, duk abin da kuka dama ku yi masa. Za mu zo mu wannan lissafin daga baya. Ka karɓi wani abu a cikin kuɗin gidan tunda ka an maka saya, ni ga na yadda nake. In kuɗin mu suka fito, duk abin da aka dama ku je ku ɗan iska.
Haba Rabe, sai ka ce ba mutunci a ciki, ka ce komai aka ga dama ai mun.
Kana ƙara magana zan haɗa maka jini da majina a nan gurin. Rage da kiyaye na ɗaga murya yanzu lokacin ta ne. Kana ƙara magana zan zai in haɗa maka jini da majina sai na maka nan marabar tsakin ka zan taushe ka a nan gurin. A rage da kiyaye lokacin hayaniya ne yanzu, lokacin ɗaga murya ne. Ka shiga taitayin ka, wallahi ina gaya maka.
El doka. Wannan duk abin da kuka ga dama ku yi mashi. In kun ga dama ku sake shi, in kun ga dama ku ɗaure shi daga nan har Mahadi ya bayyana. Amma dai a tabbatar kuɗinmu ba su yi ciwon kai ba. Kana maganan cewa na ci wani abu a ciki, me na ci?
Kalli riga jikin, kalli ta mana.
Akwai hakkin hukuma a kansa, ba ku kuke da ikon sawa a sake shi ba. Yes?
To, yanzu mu dai a ba mu koda minti 2 ne dan girman Allah.
Yayi, yayi, yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Samu komai, kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai, ɗauri ba ta halal ka bar riba.
Rabe?
Kai?
In ce dai komai ya ƙare lafiya.
Rabe haka sakaka kawai Rabe? Ba mu Alhaji ba komai? Ko ba ka san da kake magana ba ne?
Kuɗi fa sun fara dawowa da dukkanin alamu.
Alhaji Rabi, yanzu me za mu fara yi?
Ai nagartattun
Ina zuwa, ina zuwa. Salamu alaikum baba. Baban Saudan ne faɗa haka? Ina zuwa baba, zan kira ka.
Menene?
Ina zuwa, ina zuwa.
Yawwa, baban naka ya gaya ma saƙona ko?
Isa, saurare ni ka ji. Baka isa ba. Duk wanda kake tunanin ya tsaya maka shi ma bai isa ba. Kai, kaftin ga idan za a haɗa aljanu da mutane a haɗa ƙarfi da ƙarfi, babu mahalukin da ya isa ya sa in saki Saudi, babu shi.
Yaro man kaza. Ni kai baka isa in tsaya ina sa in sa da kai ba. Shi yasa ma na samu mahaifinka na gaya masa cewar ya gaya ma. Ka gani nan daga nan zuwa gobe kai je kama har zuwa jibi ka tabbata ka aiko wa 'yata takardar sakinta. Idan ko ba haka ba to a kotu za mu rabu da kai, zan ma wulaƙancin da kai baka isa ka kwaci kanka ba. Awa 48 kacal na ɗauka na baka.
Ƙarya kake Isa, ƙarya. Ni ban san mutumin nan me ya ɗauki kanshi ba. Yana wasa da Alhaji Ili, kaji yadda yake mun magana kamar mutum da mutum.
Ai ba sa rasa abin da za su yi. Isa ne ko?
Shine ɗan munafuka.
Zai aika ba abin da ba zai ba.
Na rantse da Allah ya taro yaƙi. Idan na shiga tunga ba sassauci, babu babba babu yaro, ko ɗan uban waye, wallahi ya shiga uku.
Ko kaɗan. Ko kaɗan. Hello? Masoyiya? Wai na kika ajiye wani nake ina ta kiran ya take tun ɗazu.
Anya za ka so jin ansar tambayan nan naka kuwa?
Ba komai, faɗi kawai, ai duk kalamanki masu daɗi ne baby, faɗi kawai.
Da sanda nake waya.
Sanda. Shi ne yake yin wannan dogo wayar da shi nake ta neman ki ban same ki ba?
Eh, da shi nake waya, kuma kada ka ce ban faɗa maka ba. Ka je ka ji a wani gurin. Ya siya min mota tun a kwanakin baya. Ban faɗa maka ba ne kawai.
Mota? Kuma kin karɓi motar? Shi ne kika sankance yake ta waya da shi haka? Ilu. Sanda ne ya sayo Bebu Salma mota. Ya sai mata mota.
Eh?
Ilu, soyayya mu tana cikin tashin hankali. Dole mu tunkare ta da yaƙi, kowane irin yaƙi, ba za mu saurara ba. Bataliyoyi na yaƙi, ko duk abin da zai da wanda ya sani da wanda bai sani da wanda ya tarwa da duk abin da aka sani, in bi dare in bi rana, duk wani abin da aka amma ta mota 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 saboda abin rashin mutunci. Ba ta san wallahi yake zuwa duk shi da muke duk wani da ba ka saki na kuɗi ba, babu dalili, babu wani abu da suka.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai na Tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi.